Wa ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta dalla-dalla?
Maja baki.
Allah ya gata malam.
Muna gode Allah.
Allah ya gata malam.
A gurguje, babu lokaci.
Allah ya gata.
Ga karatu mai tarin yawa.
Allah ya gata malam.
Har yau wannan lokaci muna cikin littafin na Kitabu Siyasiya wa Umurul Mulkiha.
Allah ya gata Allah ya gata.
Littafin da yake bayani dalla dalla kan umuran ƙasa Najeriya.
Allah ya gata malam.
In an ci riba mu ce in an faɗa ba.
Mu faɗa ba ruwan Faɗa za mu yi, Allah.
Muna nan a cikin wannan littafi. Amma a gurguje dai, akwai wani yaro masoyi.
Allah ya gata malam.
Daji Soja Ringim.
Eh, Sojan Ringim.
Duk karatun mu ya haddace su.
Allah aka.
Aka.
Allah ya Allah ya gata.
To muna godiya. Sannan akwai sako ga yara 'yan siyasa suke ɓata sha'anin siyasa.
Ta.
Masu mutunci suna son shigowa.
Amma suna hana su.
Suna hana su da 'yan takarda. Attajirai suna son shigo su ba da gudunmawa. 'Yan takarda ma haka. Da al'ulama iyaye na.
Shi ne fa.
Duk suna son shigowa. Amma sai ka ji yaro ƙarami ya zagi babba.
To ai fa shi
wanda zuwan siyasa. To mun yawa shi akwai wanda zai kunno kai yanzu.
Yawwa.
Alhaji Inuwa Waya.
Inuwa Waya.
Inuwa Waya.
Wani sabon ɗan siyasa.
An ga jiya an ga yau.
Allah ya Allah ya gata.
Kuma an san sirrin gwamnati. Shi ma an ce ya daka ko da nufin ba da gudunmuwa da kuma buƙata irin ta siyasa.
Zai taimaki raw material ne?
Muna addu'a Allah ya sa ya ji kan raw material.
Amin, Allah ya gata.
Shi akwai Ado Rosi.
Rosi.
Ya ba mu labari cewa Inuwa Waya yana ta kulla waya. Ana ta waya. Ana ta waya.
Yawa.
Muna addu'a wannan waya Allah ya sa a waya ta alkai.
Amin, Allah ya Allah, kana tare da To kana Sosai ko Allah ya
Wanda ya gaji kan raw material. In dai ka taimaki raw material. ka sallame mu. Ya karatu.
Babun.
Malam ya ce ga wani babi.
Allah ya gata. Inna fi sulhi la khairun.
Ice a cikin sulhu akwai alkhairi. Haka malam.
Yau sulhu aka to.
Sulhu ne. Ai sun ma kan mu faɗa kai tsaye.
Allah ya Allah ya gata.
Ko mu faɗa kai tsaye. Duk ɗaya ne. Amma aka ce sun gaza.
Allah ya gata.
Ko?
Tun a wancan kan.
Ah, wannan zan wanne.
Allah ya Allah ya
Ko mu faɗa? Ko kan mu faɗa?
To an dai gaza Allah
An san a wannan fage da za mu yi karatu akwai rauni.
Shi ne Allah ya gata.
Ja karatu.
Ala ayyuha raw material.
Kuna ina ku ɗaliban wannan makaranta raw material?
Ilamu bi anna hunaka cikumurdiyatu.
To ku sani fa akwai cikumur ɗan nan tana nan.
Wa kon gaba kon bayatu.
Da kuma kon gaba kon baya.
Fi umuri
A kan sha'anin wannan tsaro.
Yau dai ana.
Ai, in ka ji ana wasa wasa, ai ba kaifi ne.
Haka yake, Allah ya Allah ya gata malam.
Ai ta je komo. Ko?
Allah ya gata malam.
A wannan tsari, a wannan gwamnati da shugabanta ya yi mulki, ya yi yaƙi, ya yi yaƙi, ya zama janar, ya zama kaza, ya mulki ƙasa da kaki, ya mulki ƙasa ba.
Shi ne fa. Allah ya gata malam.
Kuma ba za mu ba da shawara ba.
Shi ne fa.
Muna 'yan ƙasa.
Ba zai yi ba, Allah ya Allah ya gata malam.
Ja karatu.
Ala ayyuha raw material.
Kuna ina dai ɗaliban wannan makaranta, ayan ayyuhan nasu?
Ala tazkuru 112 tullabi Chibok.
Shin kun manta ne da yara ɗalibai na makarantar Chibok 112 da aka daka wa wasansu a wancan gwamnati?
Shine fa, Allah ya Allah ya gata malam. Shine fa, Allah ya
Ja karatun domin muna tsoron wani.
Ala tazkuru 110 tullabi Dapchi.
Kun manta yara 110 ɗalibai a Dapchi?
A wannan karan kenan.
A To zama wani nake.
A wannan karan. Allah ka Shi ne fa.
Waɗancan sun yi, kuma kun yi. Mun faɗa.
Ala tazkuru 300 tullabi Kankara.
A Kankara ma mutum 300 ɗalibai. An ce a Chibok 112. A wannan gaba nake cigiya ga wata jarida.
Allah ka tumala yawa.
Ni ba zaman kowa nake.
Allah ya gata malam. Allah ya gata malam.
Kullum garin Allah ya waye sai an ce yau kwana kaza da batan yara kaza na guri kaza.
Allah ya gata
Kai da ka ɗauko aikin gigi kana tunatarwa.
Allah ya gata.
Ja karatu.
Allah ya gata malam. Ala tazkuru 42 tullabi Kagara.
Kun manta da yara 42 Na Kagara.
Shi ne fa, Allah ya gata. Shi ne fa, Allah ya gata.
Ai na wani.
Allah ya gata malam.
Tsakanin da Allah.
Ai abun ba da.
Ah, ja karatu.
Ala ra'aytumul ana quruquratun.
Na ina?
Bi anna 371 tullabun fi Jangebe.
Kun manta ne da yaran nan 117 a Jangebe?
Allah ya gata malam. Jangebe.
Eh, Jangebe.
Wannan sunan gari, Allah ya gata.
Ya karatu daga.
Allah ya gata malam, wannan Duk fa wannan karan Allah
Kun manta da su. Duk wannan a to muna wannan karatu ba a tsammaci hakan ba a wannan gwamnati.
Shi ne.
Gwamnati ce wacce talaka izaɓa da kyakkyawan yaƙini, ransa ya tsira, Dukiyarsa ta tsira, kamar yadda ya bi a hankali ya tabbatar da wannan tsari. Ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa wanda ya samu farin jini da kamala da muhibba da yadda a gurin talakan ƙasa kamar wannan ba.
Haka yake, Allah gata malam. Allah gata.
Sai kuma yanzu.
Amma a yi ɗaya can nan a yi huɗu.
Ɗaya Ana ta magana, ina ta karatu.
Allah gata.
Ja karatu.
Allah gata malam. Wa ma'a zalika.
Tare da haka ba, duk da irin wannan abubuwa suke faruwa.
Yaqulu minister.
Sai minista ya ce.
Bi an yacaku wa yakafu raw material.
wai mu Cake mu kafe.
Lamma wajahal kidnafiyatu.
Wai idan masu sunguman mutane sun zo, mu da ba mu da horon yadda za ka zillewa mahara. Ba ka koya mana ba.
Wai ka cake.
Kuma ka ce mu cake mu kafe. Mu yi me?
Wannan minista na minista, Allah gata malam.
Ya gani mana.
Allah gata malam.
Ja karatu.
Sauƙin ta ma ka ce ba shawara ba.
Shawara ba umarni ba.
Umarni ba.
Ja karatu.
Allah gata malam. Wa yaqulu raw material.
Har mu raw material muka ce da shi.
Ma qabila mushawarata.
Ma qabila Mushawarata. Ba mu karɓi wannan shawara taka ba, minista.
Wa wargazat.
Mun wargaza ta.
Ala ayyuha raw material.
Kuna ina ne raw material?
I'lamu bi anna dattijo.
Ku sani, ku ƙara sani, ko kun sani ko ba ku sani ba, ku sani wannan shugaban ƙasa na yanzu.
Qad caccakal hukumatu allati qablahu.
Shi ne wannan mutumin da ya caccaki wata gwamnati da ta gabace shi.
Fi sulhi.
Akan maganar sulhu. Ya caccake ta ne akan cewar ta yi sulhu da ire-iren waɗannan dalilai, irin wannan abubuwa suke faruwa a can lokaci. Shi yake Dan me ba ta yi sulhu ba yake caccakar ta.
Dan me ba ta yi sulhu ba?
To abin ya zagare ka. Kun sani, in ba ku sani ba, bara an sanar da ku da hujja.
Wannan nauyi ni na ɗaura shi akan gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya suwa suke da 'yan sanda, suwa suke da shari'a, suwa suke da sojojin ƙasa da na sama da na ruwa, suwa da suke da masu shari'a. Ya aka yi aka fara 'yan ta'addar kudu maso kudu, wanda har suna bana yanzu yau aka faɗi an gano gawawwakin 'yan sanda guda 11 ko 12 wanda suka ƙwace bindigoginsu, suka kashe su, suka kona su. Ya aka yi suka fara? Su waye suka yi sanadin wannan? Su waye suka yi sanadin fara ita Boko Haram inda ake cewa Boko Haram? Saboda haka idan gwamnatin tarayya da gaske take, wannan abu za a iya magani shi. Ko sai a zanna gwamnati tarayya a sa ido su rushe Najeriya.
Don haka kana jin ahuwar za ta taimaka wajen kashe rikicin, wutar rikicin?
Za ta amfani mana idan an san ko su wane ne shugabanninsu. Su waɗancan da aka sani ba kiransu ba aka yi, aka ba su kuɗi, aka ba su ayyuka, aka tura su ƙasashen waje su yi auna. Su ma waɗannan in an san su sun fito waje an san su ɗin, a yi magana da su a san yadda za a yi da su. Amma magana ai su waɗancan ai an san shugabanninsu.
Abin da ke da ban mamaki game da abin sha'anin Niger Delta, kamar wannan 'yan sanda da ka ba da misali da su yau, na ji wasu shugabannin Niger Delta, su 'yan ƙungiyar mayan sun ce su suka yi, amma na ji wasu shugabannin Niger Delta na cewa a'a, ba su suka yi ba. Me yasa ake in sun yi abu suka ce sun yi, wasu sukan fito suna kare su ce ba su ba ne?
A 2010 da suka sa bom ya kashe mutane a watan 10 a ranar bikin
'Yancin kai ba?
Samu 'yancin kai. Shi kanshi shugaban ƙasan cewa ba su ba ne ba, su kuma suka ce su ne. Aka zo aka yi shari'a, yanzu an same su a Afirka ta Kudu shugabannin an ɗaure su da kuma a nan Najeriya. To shugaban ƙasa ya zo ya ce ba su ba ne ba, sun ce su ne, kuma shari'a ta same su. Kuma wace magana mu muke da ita? Wace magana muke da ita? Ba mu ba shi yasa ba mu muka ce gwamnati tarayya ita ce babban Boko Haram. Nan da wata 3 baya na faɗi na ce Boko Haram guda uku ce, da ta asali su Muhammadu Yusufu ɗin, da kuma ɓarayi 'yan fashi da makami. Alal misali abin da afkuwa a Azare, waɗanda ma'aikatan banki da 'yan sanda da ɓarayi suka haɗa kai suna fasa bankuna, suna ɗaukar kuɗi suna raba, sai su ce Boko Haram ne. Da ita kuma gwamnatin tarayyar su 'yan ta'addar nasu su kashe mutane, gwamnatin tarayyar ta ce ba su ba ne. To su wane ne? Sun ce su ne, kuma yanzu shari'a ta same su, su ne din suka yi. Halin da muke ciki kenan a nan ƙasar, kuma kowa ya sani yanzu ai.
Majabaki wannan shine ya caccaki waccan gwamnatin akan maganar sulhu.
A'a, ga gashi Allah ga
A taka an ƙi sulhu.
Wa ma'a zalika.
A tare da haka.
Kana Raw Material ma'a sulhi.
Mu Raw Material muna sanar da ku mun fi son sulhu.
Wa kama radiya Matawallen Maradun bisulhi.
Kamar yadda gwamnan jihar Zamfara Matau Muradun ba.
Muradun Wahan Allah gat malam.
Allah sauka ba.
Wa kama radiya Matawallen Maradun bisulhi.
Bisulhi.
Allah gat Ya sauka Allah gat.
ya sauka. Kamar yadda gwamnan Zamfara ya ce shi ina tare da sulhu.
We have enough security. What happens in Jangebe could never.
Sulhun nan alkhairi ne.
Wa haka za aba'una ulama.
Haka zalika ɗaya daga cikin iyayenmu, wasu daga cikin iyayenmu malamai sun yi magana akan mahimmancin sulhu nan.
Sun ba da shawara su mallam.
A
Ta rayuwa. Abin da zai biyo idan aka ce an rufe fuska ko hanya ko ƙofa ta a zauna a yi sulhu shine fa wa'innan dai makiyan da suke taimaka musu daga ɓangare daban-daban suna nan fa da ƙofa ta buɗe musu na ci gaba da taimaka musu domin rusa arewa. Amma kaga idan aka samu aka shawo kansu ta fuskan wa sulhu, suka yadda suka amince, aka yi musu nasiha, aka ja hankalinsa, Allah ya taimaka suka tuba, to mugu shi ya san maboyan mugu. Su ɗin za su zamanto wani asset ne, wani garkuwa ne, wani hanya ne da za su yi amfani da duk wanda ya taso da irin wannan, sun san kowaye.
Na A ƙarshe, Muna da shawara daga wannan makaranta ta dalla-dalla majabakin ladina amanu.
Wa akiran. hunaka mushawara. Allah ga tumal.
Wasu al'umma guda uku Rakin muke son mu shawarta, mun ɗaura musu nauyin wannan sulhu.
Allah ga tumal.
A cikin jam'iyyar nan ta Alifun akwai gwamna da ya fi kowane gwamna ƙarfin faɗa a ji a fadar gwamnatin tarayya, shine gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i.
Allah ka tumal. Allah ka tumal. Allah ka tumal, wannan haka yake.
Wannan taliki ya fi kowane gwamnan jam'iyyar APC ƙarfin faɗa a fadar gwamnatin tarayya.
Faɗa a ji. Dattijo yana sauraron su.
Wa fi fahama hadal madarasa.
Eh, dattijo yana sauraron su.
Akwai gwamna na biyu a cikin jam'iyyar ta Alifun, shine Mai Mala Buni na jihar Yobe. Wannan gwamna shine gwamnan da ya fi kowanne gwamna cikin jam'iyyar ta Alifun kunnen sauraron raw material.
Shi mai saurare ne, Allah
Saurare ne. In dai talaka yi kuka ya saurare shi. Shi El Rufa'i, Allah ya ba shi ƙarfin faɗa aji a fada gwamnatin tarayya. Shi kuma wannan Buni, Mai Mala Buni, Allah ya ba shi kunnen sauraron talakawansa.
Buni. Shi ne fa, Allah ka tumal.
Haka suke.
Haka yake, Allah ka tumal.
To shi Mai Mala Buni shine shugaban jam'iyyar Alifu a halin yanzu.
Shi ne fa, Allah.
Sakamakon haka har tsohon a babi na dimokuraɗiyya dukkaninsu ƙarƙashin suke a fagen jam'iyya.
Allah Allah ka tumal.
Muna kira ga Mai Mala Buni ya yi wa Allah, ya dubi ma'aiki a matsayinsa na gwamnan da ya fi kowane gwamna sauraron talakawa, ya sami gwamna ɗan uwansa na Kaduna wanda ya fi kowane gwamna ƙarfin faɗa a ji a fadar gwamnatin tarayya.
Allah ka
Daga nan su ɗunguma su nemi mashawarci na shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro.
Munguno kenan.
Monguno.
Allah ga tumal.
Ce al'umma Raw Material suna buƙatar sulhu.
Eh, ai sulhu.
Wannan satar amsa ce ga duk mutumin da yake buƙatar a sulhu.
Allah ga
A matsayinmu na limaman wannan makaranta, mun sani iya saninmu da basiranmu, mun gano a fahimtar wannan makaranta waɗannan mutane uku in suka tunkari shugaban ƙasa, magana ta ƙare.
Allah ga tumal. Allah ga Sun isa. Sai yayi. Sai yayi, Allah.
Amma da kafin sannan muna addu'a.
Allah ga Amin.
Allahumma ajirna min musibar corona, warzuquna bidari wal afiya wad daraja was sayyara wal aulad.
Amin. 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 Amin.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta, dalla dalla muke